Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, ina fatan alkhairi, barka da raka, barka da wannan lokaci. Fatan an wuni lafiya. Ya ibada kuma. Malam, tambaya muke da ita guda ɗaya. Malam, tambayar ita ce, ina hukuncin mutumin da yake izgili wa addini idan ya ga wani wanda shi ya fuskanci addini, wanda shi yana tsoron Allah, yana share-sharen masallaci, yana zuwa masallaci da wurin an kira sallah ya yi nafila, bayan an ƙare yi nafila kuma yana kiran mutane da cewar in an yi sallah in an kira sallah ku tashi mu je sallah. To wannan mutumin wasu daga cikin mutane sai kai suna kiran shi cewar malam, malam, malam. Idan an samu akasi ko kana kwana ko kuma wani abu, in an kira sallah mutum sai ka ji yana daddaba kai yana malam an kira sallah fa, malam an kira sallah fa. Kuma alhali shi kin nan ba yi ba zai wani za ka iya zuwa ka dawo yana zamne bai je ba, amma ka zama abin izgili a kan shi saboda ka ce mashi mu je mu yi sallah, kawai ka zama kayan izgili a kan shi. In kuma mutum yana share masallaci shi ma ya yi laifi, kawai ya zama abin taɓi a cikin mutane. Ko kuma wani, dan akwai wani wanda na ga yana haka nan, wani ya ce mashi kai ba buƙata ba ce kake so a biya ma, ba an biya ma buƙatar ka. Shi kuma ya maida mashi magana cewar su ba matsalar su ba duniya a yanzu, matsalar su ita ce lahira, yanda za su iske haka suke buƙata.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To shi mas'alar izgili, shi dan uwa kullum mutum ya san abin da yake. Kai dai in ka san abin da kake, shi izgili wannan kan shewa misali Allah subhanahu wataala iya magana akan cewa la yasakhara qaumin min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Wannan zikiri haramu ne, Allah ya haramta. Lahi ne ke tsakanin kuma akan addini. Wannan shi zai ke ci abin tausayi. Kai da ka san an gane da Allah ba ruwanka ne, kana da Allah kaka damu da masu magana. Kai da kun kai da Allah ba ruwanka da su.